Cibiyar Duniya, Antarctica. Labarinmu na yau na cike da abubuwan al'ajabi. Idan ba ku manta ba, mun taɓa kawo muku bidiyo a game da duniyar da ke cikin ƙarƙashin ƙasa. Kuma ɗaya daga cikin manyan ƙofofin shiga duniyar ya kasance cibiyar duniya ta kudu, wato Antarctica. Ganin shu'uman jirage da kuma labarin ganin mutanen wata duniyar ya kasance daɗaɗɗen al'amari tun dubunnan shekaru a nahiyar ta Antarctica. A bidiyonmu na duniyar ƙarƙashin ƙasa, mun kawo muku yadda shugaba Hitler da tawagarsa suka yi gudun hijira zuwa Antarctica domin shiga duniyar ƙarƙashin ƙasa. Kuma tun daga nan ba ƙara jin ɗuriyarsa ba. Ɗaruruwan labarai na ba da bayanan wanzuwar wasu irin halittun aliens a wannan nahiyar tun dubunnan shekaru. Ku biyo mu mu je mu duba mu gano ko su waye a gurin. Amurkawa sun gudanar da wani atisaye da suka kira da Operation High Jump, ko mu ce atisayen dogon tsalle, bisa ga aniyarsu ta ƙara faɗaɗa girman ƙasarsu zuwa Antarctica a shekarar
1946.
Atisayen da suka yi gangamin sojojin sama da niyyar yin wata 6, amma sai ga shi a cikin sati 6 sun tattaro ya nasu ya nasu sun gudu. A cewar hukumar ƙasar, munin yanayi ne ya tilasta musu watsar da aniyarsu. Sai dai wasu sojoji da abin da ya faru da su sun tabbatar da cewa ba gaskiya ba ce wannan rahoton da hukuma ta fitar. Abin da ya faru shi ne, sakamakon mummunar barazanar da wasu shu'uman jirage suka dinga yi musu, hakan ya tilasta musu haɗa ya nasu ya nasu suka gudu ba tare da gudanar da aniyarsu ba. A shekarar jirgin kai agajin gaggawa ya tirsasa shiga yankin da aka hana shiga cikinsa, dab da cibiyar duniya ta kudu, domin ɗauko wasu malaman kimiyya da ke cikin tsananin buƙatar taimako.
1985,
Shigarsu yankin ke da wuya suka hangi wani ƙatoton rami da ke da kwatankwacin girman filin ƙwallo ya nausa zuwa cikin ƙanƙara a ƙarƙashin ƙasa. Bayan dawowarsu cikin barikinsu na sojojin sama ne aka tarkata su tare da yi musu barazana akan kada su kuskura su sanar da labarin abin da suka gani. Kuma abin da ya ƙara ƙulle musu kai shine ba shugabanninsu sojoji ne suka yi musu wannan jan kunne ba, face wasu mutane masu baƙaƙen kaya. Men in Black. Mun yi bidiyon masu baƙaƙen kaya, ga mai neman ƙarin bayani game da su da shu'umancinsu, ga shi a nan.
A shekarar 1990,
wasu sojoji matuƙa jirgin saman Navy sun ba da rahoton ganin wani shu'umin jirgi mai fasalin farantin shayi kalar silba yana shu'umancin gudu tare da yin ziza kamar ƙiftawar ido yake canza guri a saman wani tsauni da ke tsibirin na Antarctica. Su ma dai waɗannan jan kunne da barazana ce ta biyo baya matuƙar ba su yi gum da bakinsu ba. A shekarar 2018, malaman kimiyya sun harba balan-balan ɗin nazartar yanayin cosmic rays da ke tsirgowa daga sama a nahiyar ta Antarctica. Ba shakka kuma sun dace da abin da suka je nema kamar yadda suka zata, sai dai kuma sun samo har da abin da ba su zata ba. Domin cosmic rays ɗin na fitowa ne daga nisan mil 2 a ƙarƙashin ƙanƙara, saɓanin tsirgowa daga sararin samaniya. Akwai shaidun gani da ido da ke cewa sun ga abubuwa, sun ji abubuwa, kuma sun fuskanci abubuwan da a iya zatonsu babu waɗannan abubuwa, sai kuma ga su sun wanzu a Antarctica. Ko ma dai ya aka yi, babu shakka akwai wani abu da ke faruwa a cibiyoyin duniyarmu, wato nahiyar ta Antarctica, wadda ba a so gama garin mutane su sani. A cikin watan Nuwambar shekarar wani sojan saman da ke tuƙi da kuma gyaran jirage wadda ake kira Brian ya kasance ɗaya daga cikin sojojin sama na tawaga ta 130.
1995,
Jirginsu ya isa tare da kewayewa a wani yanki da ake kira Marie Byrd Land. Wannan yanki ya kasance ne a arewa maso yammacin tsibirin na Antarctica, daidai inda wasu masana ilimin kimiyya su 15 suka kafa tentinsu. Jirgin nasu ya taso ne daga barikin soja na McMurdo, wadda nisansa bai fi wasu 'yan ɗaruruwan mayil ba. Ƙa'idar ita ce waɗannan malaman kimiyya za su na sanar da rahotonsu ta cikin na'urar radiyo. Sai dai an shafe wasu kwanaki ba tare da malaman kimiyyar sun kira ba, hakan ya fara tasar da hankula.
Kasancewar aikin manazartan ba wani aiki ne da ke buƙatar fita kewaye ba, ya kamata a ce koyaushe suna nan a cikin manazartarsu. Domin kuwa ko da sun ce za su fita wajen manazartar ma, to awa ɗaya ta yi yawa za su iya ƙanƙarewa. A yayin da sojojin da ke cikin jirgin agajin ke iya hango tantunan manazartar daga sama, yanayin garau yake, suna iya gano dukkanin kayan aiki da ke gun, da ma dukkanin sauran kewayen wajen komai normal. Jirgin C-130 Hercules ya kasance babban jirgi mai inji huɗu, kuma yana da matuƙar ƙara. Don haka inda a ce manazartan na cikin halin damuwa ne, to jiyo ƙarar wannan jirgin kawai ta isa ta sa su fito domin neman tallafi, amma shiru ba wanda ya fito. Bayan saukar jirgin ƙasa, sojojin agajin sun dudduba ko'ina, yayin da manazarta 15 suka yi ɓatan dabo. Babu su, babu labarinsu, babu alamarsu, babu kuma alamar fitarsu, babu alamar faɗa ko kuma harbi ko bige-bige da zai nuna alamun tashin hankali a cikin manazartar. Akwai wadataccen abinci, akwai man fetur da duk sauran kayan buƙata a wadace, balle a yi zaton ko abinci ne ya ƙare musu suka fita nema. Alamu sun nuna cewa kimanin sati guda da ɓacewarsu kenan, rediyonsu kuma garau take tana aiki. Jirgin ya sake tashi sama ya kekkewaye duk ilahirin gurin, amma babu wata alamar manazartan. Sun shafe awowi suna kewayawa, inda a ƙarshe sojojin suka haƙura suka juya akalar jirgin na C-130 zuwa barikinsu na McMurdo. Kamar da wasa ba a ƙara samun labarinsu ba, al'amarin da ya kasance abin al'ajabi. Bayan shafe sama da sati guda da dawowar sojojin agajin C-130, sai kuma ga siginar gaggawa na cewa su yi maza su koma zuwa Maury Island domin kuwa manazartan da suka yi ɓatan dukkansu sun dawo. Kuma sun kira ta rediyo, sai dai ga alamu suna cikin kaɗuwa, burinsu kawai a je a ɗauko su yanzu-yanzu. Nahiyar Antarctica ta kasance guri mafi kaɗaici kuma wanda ɗan adam bai iya zagaye shi ba. Sama da kaso 90 cikin 100 ba mu san me ke ƙasan ƙanƙarar ba. Gurin na da yanayi mara kyau ga halittar ɗan adam, tsananin sanyi da kuma tudun dusar ƙanƙara da ta kai kimanin mayil 3 a kan ƙasa. Ya isa ga duk birnin da ke son ɓoyewa daga idon mutane ya ɓuya. Bisa ga dukkanin alamu akwai hanyar shiga duniyar ƙarƙashin ƙasa, mafakar mutanen wata duniyar, shu'umar kimiyya, ko kuma dai ɓatattun manyan al'ummomi da suka fi mu da tazarar fasaha ne ke rayuwa a nahiyar. Dalilin da ya sa muka kasa iya zama ko samun iko da gurin kenan. A 'yan watannin da suka gabata, mun yi ta ganin hotunan dalar Firamid da kuma wasu gine-gine masu kama da dalar da kansu ta ɓullo zuwa saman ƙanƙara. Sai dai bayanan hukuma game da su shi ne, ai duk waɗannan gine-ginen ba komai ba ne face wanzazzun duwatsu. To amma kuma me za ku iya cewa game da waɗannan duwatsu da ke da duk wani fasali kai da kai irin na dalar Firamid? Yana da fuskoki huɗu, kuma dukkaninsu sun kalli alƙiblu a daidai, ga kuma tsayinsu da faɗinsu shi ma daidai. Kana ga irin wannan duwatsu na wanzuwa haka kawai? Irin wannan ginin fa ba baƙon abu ba ne, akwai irinsu a kowace nahiya. Ga kuma wata ƙatotuwar dalar Firamid ɗin kuma da ta kai faɗin mil 2, kuma mafi tsufa daga cikin duk wata dalar da muka sani. Ko za ku iya tuna wani bidiyon mu da muka yi batun wanzuwar dalar Firamid ga mutanen da domin samar da wutar lantarki? Ko za mu iya tuna bidiyon mu na mutum mai abin mamaki Mr. Nikola Tesla, wanda ya ƙera wata ƙatuwar hasumiya da ake kira Wardenclyffe Tower? Mr. Tesla ya ce ya gano amfanin dalar Firamid ne da kuma yadda mutanen da suka yi ta wajen harba wutar lantarki zuwa kowane sashi na duniya ba tare da waya ba. Su kuwa dakarun Knight Templar cewa suka yi an gina dalar Firamid ne ba don komai ba face domin adana akwatin alƙawari, wato
Ark of the Covenant.
A cewarsu, akwatuna 10 ne aka karkasa su a faɗin duniya, kuma kowannensu na iya bayar da wutar lantarki mai matuƙar yawa. In kuwa aka haɗe su, to suna ba da wutar lantarki mara adadi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya taɓa ƙera irin wannan akwatin, kuma da izinin Ubangiji za mu kawo muku labarinta, ko da dama tuni mun jima da rubuta shi. Ƙarshen kashi na farko kenan.
A dakace mu a kashi na biyu. A tare da ku, Naja Suleiman Warawa, The Iron Lady. Ana tare.